Bismillahirrahmanirrahim. Kawali, babi na 15. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda. Please, kun saka mu a ruɗani. In wrong address aka bamu, ku faɗa mana, ta faɗi tana kallon su. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Siyama, right? Cewar wacce suka samu a ofis ɗin. Cike da mamaki Siyama ta ce, ta yaya kika san sunana? Wace ke ce? Hoton da ke ajiye a gefen laptop ɗin kan tebur ta miƙa Siyama gami da cewa, saboda Anty Raihana da ke auren mamallakin gurin nan, ɗan uwana Aryan. Cewar Zainab fuskar ta ɗauke da murmushi. Siyama idonta ta kai kan hoton. Raihana ce tare da Aryan jikinsa. Hawaye ne suka shiga biyo idonta. Ta ɗago ta dubi Zainab. Bakinta na rawa ta ce, ina Raihana take? Please, ina ‘'yar uwata take? Ta faɗi cikin kuka. Dafo da Zainab ta yi ta ce, sun yi tafiya da mijinta, ba sa ƙasar, kuma ba dawowar yanzu ba gaskiya, amma ina zuwa. Ta faɗi gami da zaro wayarta. Ta kira Aryan video call, wanda a lokacin suna kwance shi da Raihana a kan gado. Tana mishi kukan nauyin cikin ya dame ta. Daga kiran ya ce, a'a CO, ya kike? Na ga kina ofis, ya faɗi yana dariya. Dariya ta yi sannan ta ce, yayi shine kai ka dawowa ko ka turo ta? Na turowa. Magana ta maƙale lokacin da Zainab ta juya kyamarar kan Siyama. A zabure ya miƙe zaune yana kallon kyamarar, yana waigawa ya kallo Raihana da ke gefensa. A ruɗe Raihana ta ɗan leƙo wayar tana faɗin, yaya, me ya faru da Zee ɗin? Karab idonsu ya sarƙe a na juna, Siyama da Raihana. Bakin Raihana na sarƙewa ta ce, Siyama. Wasu hawaye ne suka sake wanke wa Siyama fuska ta ce, Raihana. Ai kawai dukkan sai kuka, dukkansu suna jin dama a kusa da juna suke. Shi ko Aryan yau ne ya ƙara yadda da zancen jini ɗaya ba ƙarya ba ne. Duba da irin butulcin da Siyama ta yi wa Raihana, yau ga Raihana na kukan murnar sake ganin ta. Kashe wayar Aryan ya yi don bai son kukan, kar a jawo bebinsa matsala, shi da yake ririta abinsa. Da sauri Raihana ta dube shi, rungume ta yana shafa bayanta cikin sigar rarrashi. Sai da ta yi shiru sannan ya kira direct call ya ce Zainab ta ba Siyama wayar. Cike da mutuntawa ya gaishe ta, ta amsa sannan ya ce, Siyama, in har ba za ki takura ba, don Allah Zainab ta kai ki gidanmu, ki ɗan jira mu, nan da ƙarshen watan nan za mu dawo insha Allahu. In kuma kina ganin hakan yayi yawa, to ki je ki ga gidan, in ya so in muka dawo sai ki zo ku ga juna. Siyama tun da ya fara maganar kuka kawai take tana gyaɗa kai har ya gama. Da ƙyar ta ce, zan jira ku ko da nan da shekaru 10 ne. Ta kasa ƙarasa magana. Zubu ta taya Siyama murna haɗuwa da ‘'yar uwarta da ta yi cikin sauƙi. Dan aka yanke shawarar tafiya ita ta yi bayan ta miƙa Siyamar duk wasu takardu game da kuɗin. Rungume juna suka yi bankwana. Zubu ta wuce don ita ma nata hankalin yayi gida dan ta je ta nemi yafiya kan lokaci ya ƙure mata. Raihana kiran Zainab ta yi da wayar ta ce, don Allah kar ki bari ta tafi Noma Tower ta jira ni. Zainab ita kaɗai ce ‘'yar uwar da nake da ita a duniya, please. Kar ki damu antina, za ta zauna. Siyama, na san halinki, za ki iya guduwa. Please, a karo na farko ina so ki yi min halacci da ɗan uwa ke wa ɗan uwansa. Cewar Raihana bayan ta sa a bawa Siyama wayar. Ina jiran ki Raihana, ba inda zani. Siyamar ki ta sauya yanzu, ta bata tabbaci. Daga ofis ɗin Aryan direct gida suka nufa. Siyama ta cika da mamakin ganin duniyar da Allah ya yi wa Raihana sakayya da ita. Shigowar su falon ya yi daidai da fitowar su Muhammad tare da Momi. Aiko da gudu suka yi kan Siyama suna kiran Momi, Momi, suka maƙalƙale ta. Kallo ɗaya musu ta ga fuskar ubansu. Aiko rungume su ta yi tana hawaye. Mutanen Turai dawowa bayan waya, cewar Momi lokacin da ta ƙaraso ta rungume Siyamar tana leƙen bayan su ta ga shigowar Aryan. Dariya Zainab ta yi mata ta ce, Momi, Siyama ce wannan fa. Da sauri Momi ta ɗago Siyama tana sake kallon ta. Ta ce, ikon Allah. Lallai kama ta ɓaci, cewar Momi tana dariya. Nan fa suka gaisa. Momi ta sa Siyama a gaba ta mata faɗa da nasihohi. Aiko Siyama ta sha kuka inda take ɗauki alƙawarin daina komai da take yi. Zaman Siyama a gidan zama ne na jin daɗi inda su Muhammad ke maƙale da ita koyaushe. Tana nuna musu ƙauna. Momi kullum jinta a jiki take tana mata nasiha kuma tana ɗauka. A can kuwa Raihana ji take kamar ta janyo naƙudar ta haihu ta samu damar ganawa da ‘'yar uwarta. Kullum Aryan kwantar mata da hankali yake don kar ta jawo wa kanta wata lalura. Aiko cikin hukuncin Allah ta haihu lafiya a asibiti, inda ta haifi ‘yarta kyakkyawa mai kama da ubanta kamar yayi kaki. Aryan rasa inda zai tsoma kansa yayi don farin ciki. Tabbas Allah ya masa komai tunda ya ba sa haihuwa. Kwanansu ɗaya a asibitin suka dawo gida.
Cike da so da ƙaunar juna. Satin ta 2 da haihuwa ya tarkato kan iyalin shi suka yi gida Najeriya. Airport ya cika sosai da 'yan uwa da abokan arziki na murnar dawowarsu, ciki har da Siyama. Aryan rungume da bebinsa a fararen kayan sanyi, Raihana riƙe da handbag ɗinta suka fito ta ƙofar arrivals. Kowa kasa motsawa ya ganin Aryan da bebi a hannunsa. Kallon kallo aka tsaya yi shi da 'yan uwansa. Ita kuwa Raihana tuni suka hangi juna da Siyama. Ba su ɓata lokaci ba suka rungume junansu. Suna kukan murnar ganin juna. Zainab ce ta isa ga Aryan, ta sa hannu ta amshi bebin. Ta buɗe mata fuska. Fuska manninta suka faɗa mata ko ta waye. Juyawa ta yi gurin su Momi da Daddy tana faɗin, "First grandchild for the family. Congratulations to us." Aiko gaba ɗaya suka rungume juna suna taya juna murna. Aryan hannu ya dinga ba mutanen da suka zo tarbarsa. Su Momi rungume Raihana suka yi, hawaye na bin idon Momi take sa masa albarka. Daga airport direct gida suka nufi, inda nan fa gida ya ɗinke, kowa na taya shi murnar samun lafiya da ƙaruwar da ya yi. Sai da jama'a suka watse ya rage saura su kawai. Daddy ya ce yana riƙe da bebin. "Wani suna aka saka a amaryar tawa, Aryan?" Fuskarsa ɗauke da fara'a. "Sunanta Hafsat, Daddy, kuma da shi za a kira ta." Cewa Aryan yana murmushi. Kowa da ke gun ya ji daɗin sunan, inda aka yi ta musu sa musu albarka. "Amma me yasa baku taɓa faɗa mana labarin cikin ba?" Cewar Momi tana dariya. "Don ku zauna guri ɗaya ku jira dawowar mu. Dan da kun sani da na san da yanzu kun shiga UK ya kai ko sau uku." Dariya suka kwashe da ita su duka. Raihana da Siyama suna can sun rufe kansu a ɗaki suna hirar yaushe gamo, inda Siyama ta bata labarin larurarta da abin da ya kawo ta Lagos. Raihana ta yi kuka sosai jin abin da ya same ta. "Kuma kina ganin ana warkewa in an sha maganin?" Cewar Raihana muryar tana rawa. "Ana warkewa, Raihana, dan a jikina ina jin canji sosai. Tsawon watanni 3 ake shan maganin, kuma da zarar na gama sha zana a gwada ni." Fatan alkhairi Raihana ta yi mata. Daga haka suka ci gaba da hirar rayuwa har zuwa lokacin da Zainab ta kawo Baby Hafsat za ta sha nono. "Raihana, rayuwa fa ba za ta yi a haka ba. Ƙanwa haka har ta yi aure kai kana nan. Wace irin rayuwa ce wannan?" Cewar Momi shari'a ɓaci. "Momi, zan yi aure insha Allahu. Dan yanzu na ƙara fahimtar Raihana ba haɗin aure na bace, saboda ita kamilalliya ce. Kin ga ba zai yi ta aure ni ba. Momi, zan kama ta aure kwanan nan insha Allahu. Ina sai dai kawai in ga 'ya'yana." Ya faɗi yana murmushin takaici. "Ka dage da addu'a, insha Allah za ka gansu komai daren daɗewa. Ka miƙa Allah lamuranka." Cewar Momi cikin jin daɗi. Tuni Raihan ya fara koya wa zuciyar shi mancewa da Raihana. Dan jikin shi na bashi ta yi masa nisa. Hakan ne yasa ya duƙufa gun neman yafiyar Allah da neman ya masa zaɓin alkhairi. An gudanar da taron sunan Hafsa cikin salo mai ƙayatarwa. Angon ƙarni ya ɓatar da kuɗi ba da wasa ba. An ci an sha an goge wuya. Sai fatan Allah ya raya. Bilal ma jin sunan Hafsa aka sa sai da ya masa akwati huɗu na kayan barka. Bayan wata guda da dawowar su Aryan ya ba Siyama kuɗin da James Cole ta turo a dollar account ɗinsa. Ya santa ne sanadin siyayya da take yawan yi a gunsu na manyan kuɗaɗe. Siyama bayan ya bata su in dola ne sai harama zuwa Abuja ta kai wa Raihan kuɗinsa kuma ta nemi yafiyarsa game da abubuwan da ta yi masa. Sosai Raihana ta ja mata kunne kan da ta je ta dawo a kan lokaci. Su Muhammad kuka suka kasa kan dole sai sun bi ta. Aiko Momi da kanta ta rarrashi Raihana ta ce, "Ubansu ne, Raihana, ba za ki goge hakan ba. Na haka ki mance da komai ki bari a tafi da su." Cewar Momi cikin sigar rarrashi. Aiko haka aka yi. Zainab ce ta kai su airport suka ɗaga zuwa Abuja. Aryan ya fi kowa murna da tafiyar ta Siyama, don dama ta hana shi rawar gaban hantsi. Kullum suna tare da Raihana, gashi yana so ya ji ɗumin matar shi ba hali. Raihana ta san sarai yau Raihan yau mai raba ta da Aryan sai Allah, shi yasa ta yi wankanta da wuri, dan tun jiya suka yi 40. Ta san kawaici kawai yake mata. Ita kanta tana buƙatar mijin nata, don gyaran da Momi ta sa aka yi mata ya fi ƙarfin kanta. Tana idar da sallar isha ya shigo ɗakin nata, bakin shi ɗauke da sallama. Amsa ta yi tana masa sannu da zuwa. Ƙarasawa inda Baby Hafsa ke kwance, ya sumbace ta a goshi. Sannan ya ɗauke ta ya sa ta a gadonta na jarirai da ke gefe. "Yaya, ba fa ta son yin nesa da ni, ka bar ta a nan ɗin mana." Cewar Raihana tana matsowa kusa da shi bayan ta tuɓe jalbab ɗin da ta yi sallah. Juyowa yana kallon ta cikin so da ƙaunar juna, ya ce, Ta fara koyon bacci ba a jikin ki ba, dan ni ba girma zan ci ba. Cutie, ya faɗi yana jawo ta jikin shi yana shinshina wuyanta. Makale shi tayi tana goga buns ɗinta a ƙirjin shi. Ta ce, "Kai fa ka girma, yaya." Can ƙasan makoshin shi ya ce, "To mu je in gane haka." Ya faɗi lokacin da ya haɗe bakin su guri ɗaya. Ya shiga tura mata saƙo. Ƙafafunsu sun gaza ɗaukar su, don haka gado suka nufa. Aryan ne ya gunjin yadda yake so, dan sautinsa har kunnen su Daddy da ke falon, wanda kunya ta sa suka bar gurin ba shiri, inda Momi ta gode wa Allah. Zainab na can ɗakin ta ta yi bacci. Duk yadda Raihana ta so ta hana shi ta kasa, dan ta fahimci losing kansa yake a duk lokacin da yake kanta. Basu lafa ba sai wajen ƙarfe 1 na dare. Shi ma Hafsat ce ta fara kuka. Bayan ta maida Hafsat ɗin bacci ne, ta dawo jikin mijinta. Ta ce, "Yaya, wai ya batun rabuwar auren namu?" Dariya ya rungumo ta yana faɗin, "Ki min afuwa mu je aljanna tukunna zan sake ki a can." Shigewa jikin shi tayi tana dariya. Nan fa suka shiga tuno lokacin da suka je asibiti a cire ciki. Jin cewa shi ya tsara wa likitan ba ƙaramin dariya ta ci ba. Siyama bata wahala ba ta gano gidan su Raihan. Baba mai gadi ya yi mamakin ganin ta, duk da farko ya ɗauka Raihana ce. Bayanin komai Siyama ta yi masa, inda shi ma ya sake yi mata faɗa sosai, sannan ya mata jagoranci zuwa cikin gidan. Daidai lokacin Raihan na fitowa zai shiga mota. Cak ya tsaya yana kallon su. Zuciyarsa na bugawa. Ya rasa gane wace ce a gaban shi. Don wannan ɗin ma kamala da mutunci sun bayyana a fuskarta. Hankalin shi kan yaran ya tafi. Zuciyar shi na rawa yake kallon su. Aiko da gudun su suka yi gunsa suna faɗin, "Abba, Abba," suka rungume shi. Rantse ido yana jin wani abu na taɓa zuciyar shi. Hawaye na biyo idon shi. Ya duka ya ɗauko su. Kallo ɗaya ya yi musu ya fahimci 'ya'yan shi ne. Wata nannauyar ajiyar zuciya ya sauke na ganin su. Sai dai wacce ke tsaye gaban shi ne ya kasa gane Siyama ce ko Raihana. "Siyama ce, Raihan," ta faɗi hawayen farin cikin ganin sa na bin idonta. Tsintar kan shi da mata murmushi ya ce, "Siyama ta sauya tunda har na ganki da 'ya'yana, right?" Ya faɗi yana kallon ta. Yana mishi kai ta tana hawaye. "Ku shigo ciki," cewar Momi lokacin da ta fito don ta ji me ke faruwa. Ba mu so suka shiga cikin gidan. Momi ta yi murna da ganin jikokin nata ba da wasa ba. Nan ta shiga karrama su. Bayan sun huta ne Siyama ta gabatar da abin da ya kawo ta gami da miƙa masa jakar kuɗin. Jin Raihana ta yi aure har ta haihu sosai zuciyar Raihan ta tsinke, hawaye ta bin fuskarsa don ya san ta masa nisa har abada. Raihan kwana ya da 'ya'yansa a jikinsa yana jin su da ƙaunarsu. Ko da gari ya waye Siyama ta yi haramar tafiya, hana ta suka yi, a cewar Momi ta bari ta yi sati. Suna tsaka da maganar kiran Raihana ya shigo wayar Siyama. Aiko ta sa handsfree ta ɗaga don su ji ba za ta bar ta ta ƙara kwanan ba. "My blood, wai har yanzu ba ku taso ba ne? Ko ko flight ne babu a ƙasa? Please bana so ki nesa da ni," cewar Raihana cike da nuna kulawa. Raihan sauke ajiyar zuciya ya jin muryarta. "Wallahi Momi ce ta ce wai mu bari sai next week ma dawo," cewar Siyama a tausace. "What? Look Siyama, ki baro su Muhammad ɗin a can, in ma dan su ne suke so ki zauna. Su gidan mahaifansu ne, ke ma ki taho nan inda kike da gata please, bana so ki ƙara kwana don Allah sister," cewar Raihana a shagwaɓe. Raihan ko rashe ɗin ne a zuciyarsa da ke ƙawata masa muryar ta Raihana. Momi ce ta amshi wayar ta ce, "Haba 'yata, laifin mu har ya kai haka? Da zaki dinga cewa ba za ta kwana ba? Haba Raihana," cewar Momi. Ƙasa Raihana ta yi da murya ta ce, "Momi, ina kwana, ya Husna take?" cewar Raihana cikin ladabi da biyayya. Gaisawa suka yi cikin mutunci inda Momi ta mata murnar auren da ta yi sannan ta yi mata barkar haihuwar Hafsat. Momi roƙonta ta yi ta bar Siyamar ta kwana, gobe ta koma. Hakan aka yi, Raihana ta haƙura ba don taso ba. Raihana kowa ya kalli Siyama abin da yake ji game da Raihana yake ji game da ita. Raihan ko ya kalli Siyama abin da yake ji game da Raihana yake ji game da ita. Daren yayi kuka sosai. Dan yanzu Siyama yake so, tabbas ɓarnar da ya yi a duniya dama sai dai Siyama. Ita ce daidai da shi. Duk yadda ya so ya dojewa hakan abin ya faskara, shi yasa ya bar wa Allah zaɓi. Momin shi ta ji daɗin ganin yadda Siyama ta shiryu, dan daga zama da ita na kwana 2 ta fahimci haka. Ƙara yi mata faɗa ta don ta kama kanta. Baba mai gadi ma ya yi waya da Raihana, inda ta roƙe shi arzikin ya bar aikin gadin za ta sama masa wata sana'a. To masu saurare, za mu dakata a nan.